Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Lokaci guda dodannin nan suka dasa mana wawa, kafin ƙiftawar ido sun cinye gaba ɗayan abokan tafiyarmu. Ni, Sadauki Karfuza da su Gimbiya Shumailat ne kaɗai muka rage a raye. Ni da Karfuza ma in ba don muna da zafin nama ba gami da zuliya, da tuni mu ma mun hallaka. Nan fa muka ci gaba da fafata yaƙi da dodannin. Su kuwa su Sumailat taruwa suka yi a waje ɗaya, suka dunƙule cikin tsananin firgici, suka zuba ido suna ganin abin da ke faruwa, suna kuka da ihu. Amma babban abin mamaki shine ko kaɗan dodannin ba sa ganin su, ba sa jin su. Ba wani abu ba ne ya sa su Sumailat suke kuka da ihu ba face ganin irin kisan gillar da dodannin nan suka yi wa dakarunmu kuma suka cinye su. Idan dodo ya damƙa mutum sai kaga yana yagar sassan jikinsa sala-sala, yana jefa a baki yana cinyewa kamar mutum ya sami dafaffen naman kaza. Lokacin da dodannin nan suka sami nasarar cinye dakarun, sauran mutum biyu kacal waɗanda suka gagara sai suka koma kan dawakanmu suka yayyaga su tamkar suna yaga takardu. Hakika waɗannan dodanni da masifaffen ƙarfi suke na ban mamaki. Abin da ya daɗa tayar mana da hankali shine sara da suka baya tasiri a jikinsu, sannan suna da tsananin zafin nama. A duk sa'ad da suka kawo mana cafka ko suka da faratan hannayensu, sai mu zulle muna tsalle-tsalle a kansu. Ko da aka sami sa'a biyu ana wannan fafatawa, sai ya zama cewa Sadauki Karfuza ya fara gajiya, har ma baya iya kai martani sai dai kare kai. Ana cikin haka ne wani dodo ya shammaci Karfuza ya caka masa farce a gefen ƙirji. Saboda kaifin farcen, tsinansa da tsawonsa, sai da ya burma ƙirjinsa ya faso ta bayansa. Dodon na zara farcen sai jini ya yi tarzuwa. Karfuza ya kwale ihu saboda tsananin zafin da ya ji, kuma nan take jiri ya kwashe shi ya tafi ƙasa lu ya baje. Ko daga naka sai dodannin nan suka yi ca a kansa. Su da yawa ba adadi za su daka masa wawa. Cikin tsananin zafin nama na sura Karfuza ta ƙarƙashin ƙafafunsa, na goya shi a bayana kuma na ci gaba da artabu da dodannin nan a cikin tashin hankali, domin na san cewa nima idan aka ƙara samun sa'a guda nima zan gaji su sami laguna. Nan fa na fara tunanin hanyar da zan bi na gano nasu lagon, don haka sai na zama tamkar ɗan biri a kan bishiya. Sai dai kaga na daka tsalle ina yawo a kansu, ina kai musu suka a wurare daban-daban na fuskokinsu. Wani lokacin idanunsu nake kaiwa, wani lokacin kuma kawunansu da wuyansu, amma duk banza, ko ƙwarzanewa ba sa yi. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan fiye da koyaushe. Na fara saduda tare da sa ran tsira da rayuwata. Jira nake kawai lokaci ya cika da zan gaji su hallaka ni. Ana cikin haka ne na ga waɗansu dodanni guda biyu suka dako tsalle a sama a lokaci guda za su yi mini rotsa tsakiya. Ai kuwa sai na goce da dukkan zafin nama na. Bisa tsautsayi sai ɗayansu ya soki ɗayan da tsinin farcen hannu a kunne. Take jini ya yi tarzuwa daga cikin kunnen dodon ya kama feshi. Dodon ya kama da wurwura yana rusa ihu. Kawai sai ya faɗi ƙasa matace. Ko da na ga haka sai na cika da murna domin na gano lagonsu. Cikin zafin nama na ɗaura Karfuza tamau a bayana, sannan na zama tamkar shaidani a cikin dodon nan. Na rinƙa tsalle sama ina jira a kansu, ina aika musu tsinin takwabina a cikin kunnuwansu suna zubewa ƙasa matattu. Ni kaina na yi mamakin irin zafin nama da na samu a wannan lokaci. Na yi ta ragargazar dodannin, kafin a jima tuni na yi musu muguwar ɓarna. Na kashe kaso biyu daga cikin ukunsu. Babu abin da ya tayar da hankalin dodannin face ganin yadda nake ta kashe su, duk da cewa sun yi mini rubdugu kuma suna amfani da dukkan ƙarfinsu, kuma ga naci da rashin tsoron mutuwa. Haka dai na ci gaba da zubar da su ƙasa har ya zamana cewa bai fi saura kaso guda ba ne suka rage. Ko da dodannin nan suka fuskanci cewa lallai ba za su iya hallaka ni ba, kuma in dai aka ci gaba da yaƙin a haka sai na ƙarar da su. Sai duk suka ja da baya suka tsaitsaya.
Bisa mamaki sai muka ga duk sun ƙame sun koma ainihin siffofinsu na duwatsu. Su kuwa waɗanda suka zama gawarwaki sai suka bushe raƙau, sannan suka kama tsatsagewa suna ruɓurɓushewa. Iska ta ringa ɗibar su suna ɗaiɗaicewa. A daidai wannan lokaci ne dajin ya yi tsit tamkar babu wani abu mai rai a cikinsa. Kawai sai na ji Sadauki Karfuza ya dira daga bayana da ƙafafunsa. Ko da na waiga na dube shi sai na gan shi daram kamar babu abin da ya same shi. Karfuza ya buɗe wata jaka da ke rataye a kafaɗarsa ya ɗauko wani garin magani na sihiri ya shafa a kan rauninsa na ƙirji. Take ramin raunin ya cike kuma raunin ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Kawai sai ya dube ni ya murmushi yana mai cewa, "Yanzu bana bin ka bashi tunda kai ma ka ceci rayuwata kamar yadda na ceci taka." A sannan ne su Gimbiya Shumailat suka miƙe tsaye suka kama kalle-kalle. Kura suka ga dajin ya yi fayau babu waɗannan muggan dodanni face tsirarun gumakansu na dutse. Sai suka cika da matuƙar mamaki, amma kuma da suka ga sassan jikin dawakanmu sai hankalinsu ya dugunzuma, suka gane cewa lallai ba ƙaramin gumurzu aka yi ba. Cikin karayyar zuciya Shumailat ta taho gare ni tana mai ƙura mini idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Yayin da ta iso dab da ni sai ta tsaya muka fuskanci juna yadda muna iya jin numfashin juna. Shumailat ta yi murmushi ta ce, "Ina farin ciki da ganin ka a raye kuma ina cikin ƙoshin lafiya. Yanzu menene abin yi tun daga shi dawakanmu sun salwanta? Shin ko ka san tsawon tafiyar da ya rage mana mu isa taskar masoya?" Yayin da na ji wannan tambaya sai na ajiye zuciya sannan na ce, "A yanzu tafiyar ƙasa ta kama mu, amma batun tsawon tafiyar da ya rage mana ban sani ba." Ko da gama faɗin hakan sai na juya na dubi Sadauki Karfuza na ce, "Ya kai abokin tafiya, shin kana da sani akan tambayar Gimbiya?" Karfuza ya yi murmushi ya ce, "Ai daga nan zuwa inda taskar masoya take akwai aƙalla tafiyar kwana 9, kuma musifin da suke kan hanyar sun ninka waɗanda muka wuce a yanzu." Kura ji wannan batu sai hankalin Shumailat ya rugunzuma ainihin, musamman da ta ga babu sauran abokan tafiyar mu face ita da kuyanginta. Cikin matuƙar damuwa Shumailat ta sake ƙura min idanu ta buɗe baki cikin ƙaramar murya ta ce, "Ya kai masoyina, kai sani cewa na yi matuƙar nadama bisa wannan gasa da na shirya, tun daga shi a dalilina an yi asarar dubban rayuka. Ka tuna cewa waɗanda suka mutu suna da ‘yan uwa. Yaya danginsu za su kasance idan suka ji cewar sun halaka a cikin wannan tafiya?" Ko da Shumailat ta zo nan a zancenta sai idanunta suka ciko da ƙwalla. Ta fara zubar da hawaye kuma ta ci gaba da cewa, "Ya kai jarumi uban jarumai, kai sani cewa ni dai kam na haƙura da wannan gasa. Domin ba na son ka rasa rayuwarka a cikin wannan daji. Da dai na rasa ka gwara ni ma na rasa tawa rayuwar. Abin da nake so da kai yanzu shine tun da dai saura ku biyu rak a cikin wannan tafiya, ina son mu koma da baya zuwa gida in ya so a shirya sabuwar gasa tsakaninka da Sadauki Karfuza. Tun da ku biyu ne rak kuka rage. Wanda duk ya nasara shine zai zamo mijina." Kamin Shumailat ta gama rufe baki sai muka ji Sadauki Karfuza ya ƙwala ihu. Al'amarin da ya firgita mu kenan duk muka juyo da sauri muka dube shi. Karfuza ya tako ƙafafunsa cikin taƙama, fuskarsa a murtuke babu sassauci, ya taho gabanmu ya tsaya sannan ya dube ni kuma ya dubi Gimbiya Shumailat. Kawai sai ya girgiza kai ya ce, "Ya ke Gimbiya Shumailat, ki sani cewa babu abin da zai hana mu ci gaba da wannan gasa face mutuwa. Ya zama wajibi mu ci gaba da tafiya har mu isa taskar masoya domin ɗayan mu ya ɗauko zoben aure ya zama angonki. Idan kuwa Kumar ya ƙi yadda da hakan ya ce zai bi ra'ayinki sai dai mu gwabza yaƙi yanzu ni da shi. Idan ya sami nasarar kashe ni sai ku juya ku koma gida a ɗaura muku aure. Idan kuwa ni ne na samu nasarar kashe shi shikenan na zama mijinki ko kina so ko ba kya so." Sa da Gimbiya Shumailat ta ji wannan batu sai hankalinta ya dugunzuma fiye da koyaushe ta dube ni ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba, gwara dai a ci gaba da tafiyar, mai rabo da sa'a ya ci wannan gasa." Kurjaka sai raina ya ɓaci, zuciyata ta kama ta farfasa. Ban san sa'ad da na zara takobi na ba, na fuskanci Karfuza na ce, "Na yarda mu kafsa." Nan take Karfuza ya zara tasa takobin yana mai kyalkyala dariya. Daga can kuma sai ya tsoke fuska ya taho gare ni gadan-gadan domin mu kacame da yaƙi. Ni ma sai na durfafe shi a fusace. Ko da rage saura bai fita ku 10 ba mu haɗu sai Gimbiya Shumailat ta rugo da gudu ta shiga tsakiyar mu ta tsaya kuma ta zara wata wuƙar sarauta daga jikinta ta ce, Idan har kuka yi wannan faɗa, zan kashe kaina, in ya so duk ku yi asara ta. Ko da jin haka sai duk jikinmu ya yi sanyi. A lokaci guda duk muka mai da takubanmu cikin kufe. Na dubi Karfuza na ce, na rantse da girman iyayena, inda mun kafsa wannan yaƙi da sai na zare maka ruhin numfashinka. Ko da wannan batu sai Sadauki Karfuza ya bushe da dariya, sannan ya murtuƙe fuska ya ce, ya kai abokin gasa, kai sani cewa kai ba za ka iya ganin bayana ba. Ka bar ganin cewa ka nuna jarumtaka fiye da ni a wannan yaƙi da muka yi da waɗannan dodanni. Kai tsammanin cewa ka fi ni ƙarfi ko jarumta. Ina sanar da kai cewa ina sane ne sakaci ɗaya daga cikin dodannin nan ya yi mini rauni domin na ga iyakar jarumtakarka. Na barka kai ta fafatawa da su kai kaɗai. Tabbas na ga iyakar jarumtakarka yanzu, kuma ina da tabbacin cewa idan ban samu nasara a kanka ba, kai ma ba za ka samu a kaina ba. Sai dai mu yi ragas. Ina tabbatar maka da cewa duk rintsi da tsanani ni ne zan mallaki Gimbiya Shumailat. Ko da faɗin hakan sai Karfuza ya juya ya kama tafiya. Ya nausa cikin daji. Ko daga naka sai na dubi kuyangin Shumailat na ce da su su tashi da sauri kuma su ɗebo abin da za su iya ɗebowa na rayuwar guziri. Cikin firgici Shumailat ta sha gabana ta ce, yanzu ta yaya kake tsammanin cewa ni zan iya doguwar tafiya a ƙasa alhalin ban taɓa yi ba? Na yi murmushi a gare ta na ce, idan har da gaske kina sona, to za ki iya yin wannan tafiya tunda ina tare da ke. Kura ji wannan batu sai Shumailat ta yi murmushi ta kama hannuna ta ja ni muka bi sawun Karfuza. Su ma kuyanginta sai suka biyo mu a baya da sauri. Nan fa muka yi ta tafiya fasa sauci har muka fara hango.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.